Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin, inda yau muka karɓi bakoncin wato Alhaji Aliyu Shamaki, wanda yake ɗan jarida ne kuma mai shari'a akan al'amuran da kullum da kuma fashin baki akan wato abubuwan da suke faruwa. Malam Aliyu, barka da shigowa.
Barka mu da wani lokaci.
To alhamdulillah.
Barka da zuwa.
Barka da.
To daga cikin labaran da za mu ɗauka, bari mu fara kallon badakalar da ake zargin wato a babban bankin ƙasa da ƙasa wato CBN, wanda tun bullan wato shirin na CBN Batun maganan canza kuɗaɗe da kuma batun zuwa aka ba takaita batun cire kuɗi a rana naira 20,000 da kuma naira 100,000 a mako ya jawo cece kuce, inda har ya jawo ga cewar ita majalisa ta dakatar da wannan shiri din na batun cewar bai kamata ba, ya kamata ita ta je ta ƙara yin nazari domin haka din zai wato zai kuntata ma al'umma. Wanda kuma daga baya bayan nan kuma aka zo aka samu cewar shi gwamnan babban bankin Najeriya ya ce shi fa lalle lalle yana kan bakansa domin suna da goyon bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan wannan wato manufar tasu. Don haka ba gudu ba ja da baya, akwai wannan dokan tana za ta fara aiki, wanda har suka gayyaci shi babban bankin ya zo shi ya hallara ya tsaya gaban majalisa ya amsa musu tambayoyinsu da dai makamantansu. To yanzu muna jira mu ga zai je shi ko bai je su ba. Ana zaune kawai sai aka ga wani faifan bidiyo yana yawo na Honorable Muhammad Gudaji Kazaure, wanda ke dan majalisa ne mai wakiltar kwashi 'yan gwiwa da dai da sauransu daga can jihar Jigawa a nan majalisar wakilai. A gan shi yana bayyana wato sakamakon wani rahoto da suka yi bincike da aka ɗaura wa alhakin kwamitinsu na badakalar kuɗi aƙalla naira wato tiriliyan 89, wanda masana tattalin arziki da masana kuɗi suna ganin cewar idan ka ɗauki tiriliyan 89 nan, suna ganin cewar duk bankunan ƙasar nan ba su ɗauki kaso na adadin wannan kuɗi ba. Sannan kuma idan ba a manta ba, Najeriya har ita ma tana ganin cewar za ta ranto kuɗi domin cike wato gibin kasafin kuɗi. Amma idan ka kalli wannan da kuma cece kucin da aka yi, Garba Shehu ya fito yana cewar wannan kwamitin su duka Gudaji Kazaure ba halastaccen kwamiti ba ne, inda kuma shi Gudaji Kazaure ya fito ya ƙara mai da martani dangane da wannan magana, sai lalle kwamitin su halastaccen kwamiti ne wanda aka kafa shi kuma yana ciki, kuma tsohon wani yan sanda CP Wakil Muhammad yana cikin wannan kwamiti din. Aka ce shugaban sun hana shi ma ganin ya ga shugaban kasa domin bayyana masa da ake ciki. Me ka kalli wannan al'amari, me ka fahimta?
To da farko 'yan Najeriya, duk abin wato walau mulkin soja ne ko mulkin siyasa ake tafiya, shine ana gudanar da rayuwar 'yan ƙasa ne kuma don ribar ɗan ƙasa ɗin.
Na'am. Na'am.
Hakkin gwamnati ne kowace iri, ai da ta siyasa ko ta soja, ta jagoranci al'ummar ta inda za su rayu da kuma ta inda za su ji daɗin gwamnatin ƙasarsu, da ta inda kuma tattalin arzikin ƙasar zai kafu, da kuma inda barakar tsaro ba za ta shigo ba.
Na'am.
Hakkin wannan ita ce hakkin gwamnati akan ɗan ƙasa. Sannan da muka zo duniyar siyasa, musamman a wannan gabar, ɗan Najeriya yana kallon cece kucen da ke faruwa a manyan mukaman da su suke da alhakin daidaita ƙasa. Idan har ɗan majalisar wakilai zai fito kafar yada labaru ya ce fadar shugaban ƙasa ta naɗa shi kwamiti, idan ƙarya ce ku ai ƙaryar ba ƙaramar ƙarya ba ce
Gaskiya.
a ƙasar, kuma ba ƙaramin abin tsoro ba ne.
Kuma ɗan majalisar tarayya da ke kan kujera.
Wanda yake kan kujera. Na biyu shine idan mai kare shugaban ƙasa ya fito bai yi la'akari da duniya ta kalli maganar ba ga cewa daga fadar shugaban ƙasa ba ce, ba a mai da ita magana cikin ɗaki ba, aka sake dawo da ita aka ƙaryata wannan.
wannan
Sannan ɗan majalisar ya sake dawowa ya sake hawa kujera ya ce gaskiya ce. To tashin hankalin da Najeriya ta shiga shine karayar mutuncinta idan duniya. Ba ma maganar tukuna a kawo maganar tattalin arzikin ko canjin ko kuma ba za a yi shi ba ko kuma ya kamata a yi shi ba. Wannan kadai ya kawo taskaran wato kusan abin da aka aiwatar na shekara 8 a tsarin mulkin. Saboda ɗan majalisa shine ƙarshen ƙofa da ake rufe dukkan wata ɓaraka ta ƙasa. Sannan ko fadar shugaban ƙasar in ta aiwatar wani suna da wata damar da su ma sukan dakatar da maganar shugaban ƙasa, majalisa ta gudanar.
Ƙwarai da gaske.
To sai yau a Najeriya lalacewar ta kai ga cewar idan duniya ne ma suke da jahili da mai ilimi da wanda ya san mulki da wanda bai san mulki ba, da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba, da mai tsaron ƙasa da wane ne da wane ne, yau ya ga cewa wasan yara kawai ake a wajen mulki.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine tashin hankalin da ya fi komai muni a ƙasar mu Najeriya. Sannan waɗanda suke kan karagar mulki, idan har ba su san darajar kujerun da suka hau ba, suke zubar da kimar darajar Najeriya, to talaka shi kuma ga zaɓe nan yana zuwa.
Na'am.
Idan ya sake jawo waɗanda ba su san darajar ƙasa ko kishin ƙasa ba ko mahimmancin ƙasa ko kuma wato girman wannan constitution din da aka zauna aka zaƙulo shi daga kowace al'umma, yanki da lardi tukun aka kafa shi ba, to lallai ba a wa Najeriya adalci ba, ba yi wa 'yan Najeriya adalci ba, ba yi wa mulkin Najeriya adalci ba.
To Alhaji Aliyu Shamaki, kafin ka ci gaba a daidai wannan gaba ɗin, me kake gani ya jawo zarge-zargen da ake ganin cewar an hana Gudaji ya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, matuƙar ana so a ta wannan rahoto ɗin?
A irin wannan kujera mun sha sharhin cewa Najeriya nan an kafa ta a bisa wasu turaka wadda tun wancan lokacin wadda suka gabace mu, wanda suka kafa ƙasar, suka yi gwagwarmayar kafuwarta ta zama dunkulalliyar ƙasa, sun fuskanci ƙalubalen ƙabilanci da yanki, amma duk da haka suka ɗinke Najeriya.
Na'am.
Har wanda yanzu suke zuwa suke ƙoƙarin mai da ita arewaci da kudanci ko kuma karya ɓangaranci da ɓangaranci, suka zo suka gaje shi, sun gaje ta ne a matsayin dunkulalliyar ƙasa mai kima. Idan har akwai wata ajanda, wato ƙudiri a bayan fage ake shigo da shi mulki don kawai a cimma wata manufa a mulki, to Najeriya nan yau shekarar ta 62 ba ta fashe ba. Kuma wanda suke ƙoƙarin yin hakan za su fashe su bata insha Allah.
Allah ya sa.
Akwai abin da ɗan masani ya faɗa, in rimi aka hau aka sauko, insha Allah wata ranar Najeriya irin waɗannan fitintunu sai sun zama ba sa nan.
To Allah ya sa.
Fitinar maganar kuɗi da ta jawo ake ta irin wannan, kafin ma a je maganar Kazaure da maganar shugaban gwamnan kuɗi da kuma maganar da shi Garba Shehu ya fito ya yi, ɗan Najeriya ya ce bai gamsu da inda ake so a canza kuɗin ba.
Babban banki.
Duk da cewa wato constitution, kundin mulki ya ba da wata dama wa gwamnan kuɗi ya canza kuɗi ba tare da ya shawarci wani, amma kuma in aka duba kuma ba a ba shi dokar da zai ce kuma zai aiwatar da duk abin da yake so ba, wannan kuma na majalisa ne.
Na'am. Na'am.
Shi yasa kaga majalisa da aka zo maganar cewa sai naira 20 da 20,000 za a fitar da kaza da kaza, majalisa ta yi ca.
Ta taka masa birki.
Wannan kuma wajibi ne, kuma wannan abin da 'yan majalisa suka yi daidai ne.
Na'am.
Sannan shugabannin ƙasa da masu mulki da jagoranci, ba a tafiyar da mulki da ƙarfi. Ka ce kawai san ga abin da kake so to da ƙarfi sai ka rinjayi ƙasa ta yi, ba haka abin yake ba.
Na'am.
Zancen mulki daban, zancen karin kaina daban. Idan ka hau kujerar mulki to akwai abin da sannu a hankali ake gabata da shi, akwai abin da ake masa katanga a masa shinge. Maganar kuɗin nan, in za a ce za a fitar da 100, a ana so a kwaikwayi wata ƙasashen da suka ci gaba ne don dala ta sauko ko kuma don tattalin arziki ya farfado, to a leƙa an wadatar da ƙasar da bankunan, an wadatar da ƙasar da wayewa, an wadatar da tsadar abin masarufi da ake siya, an daidaita shi yana ƙarƙashin linzamin gwamnati, to sai a ce ok, wani dole ka yi, kuma dole ɗan Najeriya bi. To amma yanzu ka ce min 100,000 kawai zan fitar a gidana, mata na huɗu, a cefa ne kaɗai in ka je siyan tattasai da tumatir na matan huɗu da mai 'ya'ya shida, 20,000 a yanzu a Najeriya ba za ta masa abinci ba, ko a karkara yake.
Ƙwarai da gaske.
Sannan akwai maganar rashin lafiya. Yau in matarka za ta aihu a asibitin da ba na gwamnati ma kaɗai, kusan naira 120,000 za ka biya a matafi da in za aihuwa ta zo da tangarda. To yaya bankin gwamnatin Najeriya ta leƙi wannan sai ta mutu a asibiti? Me amfanin shugabancin? To an ce gwamnati ta kare rayuwa da dukiyar al'umma da rayukansu, to sai gashi saboda dokar kara fitar da kuɗi wata ta mutu a asibiti saboda baya da za ta fitar. Wa zai bata kuɗin?
So Najeriya ta koma baya, an muna nisa a duniya, mu dawo baya, mu cire girman kai, mu daina cewa shekarar mu 62 a mulki, mu ɗauko abun daga tushe mu gyara, sai mu zo mu yi gogayya da ƙasashen duniya. Sannan laifin talaka shi ya fi karmaji a cikin wannan abin, domin talaka shi yake zaɓe. Duniyan nan ta siyasa ce, sai ya je ya zaɓi wanda kawai ya bashi kuɗi, sai ya je ya zaɓi mutumin da bai san mulki ba, sai ya zaɓi jahili. To kai kake so ka ga jahilci ko kuma ka ga ba daidai ba? Da haka zaɓe yana gabanmu. Sashin jarida illa iyaka kawai mu zo mu faɗa an yi daidai ba daidai, ita ce kotun ƙarshe a ƙasa, sashin jarida. Duk ɗan jaridan da ya gum a bakinsa a wannan karan, musamman a wannan, to yana shi ma da gudumawarsa. Sannan a tattalin arziki a arewacin nan muna da gwamnan kuɗi wadda duniya ma ta san shi, ya jajirce a lokacinsa. Sannan a hawan farkon mulki na shugaba Muhammadu Buhari da aka yi maganar dala, mai martaba Sarki Sunusi Lamido ya fito ya yi magana akan yadda dala ya kamata da ya ba wa gwamnati shawara. Yanzu ga ana wannan abin ba mu ji Sunusi Lamido su mai martaba ba, hakkinsa ne. Kamar yadda shugaban ƙasa ya hau kujera yake jin shugaban ƙasa ne, shi ma shugaban ƙasan tattalin arzikin ƙasa ne. Ba a kuma murabus a wannan layin. Kamar yadda ɗakin jarida ba ka murabus ko ka tsufa, za ka ba da gudumawa. Kamar yadda aikin SS yake, ko ka tsufa za ka yi. Kamar yadda aikin ɗamara yake, ko ka tsufa za ka yi. So mu dawo mu yi wa Najeriya hannun jinka. Mabota sanin tattalin arziki da wanda suka zauna a tsarin sarrafa kuɗin ƙasa, ku zo ku gaya wa talakan ƙasa da mulkin ƙasa fa ga badakalar, ga yadda ake yi. Tsofin hannun nan su ne ranarsu, shi yasa har yau a Najeriya ake bikin tunawa da tsohon soja, saboda me? A ɗebi ilimin da ke cikin yaƙi da tsaron ƙasa. So da haka irin su mai martaba Sunusi, su Lami da Sunusi, ga fa abin da ake ciki, kuma ire-irensu suna da yawa. Kuma idan ba su fito nan sun yi ba, na farko ma talaka yana bin su bashi. Na biyu kuma ita gwamnati idan ta ji cewar tsaba zunzurutun fawa ne yake magabatan nan, ko abin da masanin dan masani marigayi ya faɗa yake cewa gaskiya da adalci da amana ita take tafiye da shugabanci. To a dawo, ba ƙarfi ba ne. Masu magana da yawun gwamnati su daina magana kamar ta ƙarfi-ƙarfi, a rinka yin ta a sashin yadda neman sulhu. Ƙasar nan tamu ce, su ɗinnan 'yan ƙasan ne, mu ɗinnan 'yan ƙasan ne, wanda ake zargin 'yan ƙasar ne, masu zargin 'yan ƙasar ne. So in wannan ne, ashe kuwa mun haɗu mun yi wa ƙasar nan wato adalci, shine mu haɗu mu mata tunani saboda nan na baya masu tasowa. Maganar kuɗi da canjin kuɗi an daɗe ana yi a ƙasashe. Sannan maganar cewa wasu sun ji kuɗi sun saka, gwamnati fa ita tafi sanin inda aka saci mata kuɗi, domin ita take da hukumomin da take biyan su albashi saboda su kula da kar a sata mata kuɗi. Sannan ba sai ta banki fa tukun a kama ɓarawo ba a Najeriya. Sannan kada laifin wani ya shafi na wani, musamman ma masu laifin tsiraru. Inda kuɗin Najeriya yake an sani.
An san su suke da alhakin abu.
ICPC da CPC sai fa sun san inda abin yake.
EFCC da ICPC.
Su ake biya. Ba bankin kuɗin Najeriya aka ce to ya gano ɓarayin ƙasa ba. A'a, akwai hukumomin da suke Kano.
Masu zaman kansu.
Sannan akwai kotu da za a gurfanar. Don Allah a yi mulki daidai da yadda Najeriya nan ko ba ma nan wata rana za ta yi wa tasiri wa 'yan baya.
To amma me ka fahimta na kakkare shi Gudaji Kazaure na ganin hana shi ganin shugaban kasa?
Ai duk maganar da ta fito ake ɓoye-ɓoyenta ta fito sararin samaniya sashen jarida, ai maganar ɓoye-ɓoye ta ƙare.
Na'am.
Duk nisan jifa sai mun ji.
Ƙasa.
Duk kuma ɗan jaridan da ya je gum, to bai zama alƙalin al'umma ba, bai zama alƙalin ƙasa ba, bai zama ya ɗauki rigar jarida ya yi amfani da ita yadda ta dace ba.
Na'am. Na'am.
Ai Idan ka ce wane ya yi kaza, wane ya ce bai yi kaza ba, to akwai gurin gurfanarwa.
Na'am.
Da haka maganar da Kazaure ya faɗa da maganar da Garba Shehu ya faɗa, kowa sai kawo mana rubutacciyar takarda, a kawo ta idan duniya, 'yan jaridu su karanta wannan kasida, a daina mana gutsuri tsoma, saboda kada ya haifar da fitina a ƙasa.
Garba. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Waɗannan mutanen manyan ƙasa ne, duk wanda ya rena su bai musu adalci ba. Ka zama kai ne mai magana da yawun shugaban ƙasa, babban mutum ne. Mu girmama wannan,
Mm.
mu kuma san darajar wannan. Maganar shugaban ƙasa doka ce, to har aka samu mai maganar yawun shugaban ƙasa, to doka ce.
Mm.
To da haka dokar ƙasa ta shari'a ko ta gurfanarwa ta gano dalilan da ya faɗa. Ɗan majalisa a kujerar majalisa babbar kujera ce, duk wanda ya kalle ta da kallon reni ya ci mutuncin ƙasa, ballantana ɗan majalisa.
Na'am.
Da haka akwai inda shi yake da hujja, to a kawo hujja.
Mm.
Waɗannan su ne mafi sauƙi, ba rikici ba ne, ba faɗa ba ne, ba gaba ba ce, siyasa ce, shugabanci ne, wakilci ne, jagoranci ne, hakki ne na ɗan talakan ƙasa.
Na'am, Fatima, akwai labari a wajenki kafin mu je ga wannan ina.
Haka ne, to Allah ya kyauta mu. Eh, ok, to da na sako za mu je.
Ki ɗauko mana labarin kafin mu je mu.
To akwai wasu al'umma haka a jihar Bauchi da suka gudanar da wata zanga-zanga. Al'ummar wasu ƙauyuka a jihar Bauchi sun gudanar da wata zanga-zanga ta lumana wanda suke kiranta da ba hanya ba zaɓe, wanda suna nufin cewa in dai har ba a gyara musu hanyoyin shiga ƙauyukansu ba, to za su ga wanda zai zo ya dasa kayayyakin cewa za a yi zaɓe a wa'innan ƙauyuka. To ya kake kallon wannan?
To Hajiya Fatima, idan ana iya kallon waɗannan abubuwan a siyasa,
Mm. Mm.
Mm.
ana iya kallonsa a haƙƙin talaka.
Mm.
Duk ɗan siyasar da ya je gaban ka ya ce zai maka hanya da waye, dama hakkinka ne ya maka. Idan ya hau wa'adin mulkinsa ko ya ƙare bai maka ba, kana da damar ka ce masa wane ina kuɗin mu ma yayi,
Ai bore.
Na'am.
Mm.
ina kuɗin mu ya shiga.
Mm.
Da haka a Najeriya ba ma wai magana jihar Bauchi ba, duk talakan da ya gumda bakinsa bai bi kadin dukiyar jiharsa ba a gurin wanda aka danka wa jagoranci, to shi ne ma bai san yancinsa ba.
Mm.
Sannan amma yana da tsari ta hanyar da za a bi, ba ta tada ƙayar baya ba ne, ba ta wato zagi ko muzantawa ba ne.
Mm.
Akwai layin da ake bi ka tabbatar da cewa ka kwaci yancinka daga gurin wanda yake so ya maka wawa da wawuso.
Mm.
Sannan idan fa bai baka ba a duniyar siyasar nan, ai mai sauƙi ce. Ranar zaɓe ka fito kar ka zaɓe shi, sai ka zaɓi waninsa, sai ya zama darasi.
Mm.
Na'am.
Musamman jihar Bauchi da take da tarihin iya siyasa,
Mm.
Mm.
a'a ba a mata hawan kawara.
Gaskiya ne.
Da kuɗi da jam'iyya da wani zara idanka baya canza a sani na a matsayin ɗan jihar Bauchi, baya canza wa jihar Bauchi aƙida.
Ba gaskiya.
Ranar zaɓe za ka gani a ƙwaryarka.
Kawai.
Mm.
Tarihi ya nunnuna, wanda yake son haka ya tambayi tarihin jihar Bauchi a siyasa tun daga Tafawa Balewa har zuwa yanzu.
Na'am.
Mm.
Kaya abin kirki su ne suke tabbatar maka kaya abin kirki a ranar zaɓe. An yi gwamnan da ya hau ya yi aiki, ya yi kaza, ya yi kaza, saboda wasu dalilai suka hana shi kujerar sanata. An yi wani gwamnan da ya hau ya yi kaza, ya yi kaza, saboda wani dalilai shi ma suka hana shi sanata. An yi gwamnan da ya hau ya yi kaza, ya yi kaza, a shekara 4 suka ce saboda wasu dalilai suka sauke shi. To a yanzu idan wani abu ya zo har kamar wannan labarin in ya zama janu, ya zama tabbatacce, wasu suka yi zanga-zanga, a nan gaba a ranar zaɓe watakila sai ka ji cewa saboda ba su gamsu ba sun zaba.
Mm. Mm.
Wannan kuma siyasa ce, kuma daidai ce. Duk gwamna, ba ma jihar Bauchi ba, duk jihohin Najeriya, duk gwamnan da ya muku ba daidai ba ranar zaɓe ku canza shi ku kawo wanda zai muku daidai.
Yawwa.
Wannan shine siyasa,
Mm.
Na'am.
ba mulkin soja ba ne.
Mm.
Haka ne. To bari.
A gurguje kafin mu tafi hutun rabin lokaci, akwai batun maganan a hare-hare da ake kai wa ofisoshin yakin neman zaɓe, inda wanda aka kai wani mummunan hari ofishin INEC na jihar Imo, inda aka kashe mutum uku daga cikinsu, da kuma idan muka duba jihar Gombe da harin da wasu wanda ba a bayyana ko su waye bane suka kai, suka je suka ƙone ofishin yakin neman zaɓe na jam'iyyar PDP. Idan ka ɗauki wannan ba dunkule, ƙasa da kwanaki kaɗan da ake jiran Wata 2 na ita siyasa na gaba gari na ƙasa gaba ke da irin waɗannan abubuwan suna ta faruwa. Ya kake hango zaɓuɓɓukan shiga ta 2023?
Abin da ya faru a Najeriya a tarihin zaɓe na baya, muninsa ya fi wanda a yanzu muke.
Ake.
Alhamdulillah, Najeriya siyasar mu ta balaga. Ta girman da yanzu alal misali an fara sanin 'yanci, an fara sanin dama, an fara sanin me zan yi, ba sai na haya gaga ko na yi ƙone ƙone ba. Ai mun ga lokacin da idan ba a zaɓi wanda ake so ba ake kone-kone, sai an shiga yaji, sai an saka dokar ta ɓaci ma a wasu jihohi. So Najeriya cikin ikon Allah, Allah ya mana katari muka dawo, aka daina satar akwati, aka daina furmawa da gudu, aka daina dangwale abin nan, har aka dawo kan injin na'ura. Yanzu watakila nan gaba kaɗan insha Allahu Najeriya za ta zama kamar yadda muke gani a Turai, kana ɗaki za ka fita ka dangwala ma baka san wani ma bai san ma kai dan wace jam'iyya ba ce. A irin wannan bangar siyasa da wasu suke sakawa, har yanzu muna ganin su cewar ba su san ilimin siyasar ba, ba su san kuma amfanin siyasar wa ƙasar ba. Domin ƙasar nan idan ka ce wani ya ƙona, to ai dan wani kace, to kai ina ɗanka? Idan ka ce wani ya yi kaza, kai ina ka kai ɗanka ya yi? Sannan kai ɗin da aka ce kai ɗin, kai ɗin ba ka so ka zama wannan ɗin ne? Shi yasa a tsarin siyasa ka zaɓa ne in zaɓe ka. Ina da damar ka zaɓe ni, ina da damar in zaɓe ka. Ashe duk matashin da ya bari wani ɗan siyasa ya mai da shi ɗan shaye-shaye ko ɗan sara suka ko ɗan jagaliya ko ɗan har ma gaza siyasa, to shi ya siya da kuɗinsa. Sannan kuma hakkin doka na tsaro su sani ɗan kwanakin nan da muka rage ya kamata su ƙara azama kan abin da ya kamata su yi, domin su sa ido da zamananci wurin cafke waɗanda za su kawo ƙasar nan fitina, musamman a yanzu da social media take nema ta zama ta kotu mai zaman kanta. Tana yin abin da ya dace kusan kashi a 60 cikin 100, amma fa idan aka bar ta babu tsari za ta dawo ta koma yin kashi 80 na rashin tsari. Zai zamto jahilai sun jagorance ta, abin da ya yi daidai da doka, wadda doka haka ta ce a yi ma wata rana sai social media nan ta juya ta a yi. Mun ga yanzu abin da ya faru a kan maganar Aminu. Social media nan ta taka rawa har gwamnati ta ce ta ita wanda ake yi da ita ta ce ta janye karar saboda fawa irin ta social media. To karfa kuma a koma yin abin da har zai zo karya dokar ƙasa da tsarin mulkin kundin mulkin ƙasa. A kusa wa kowane abu tsari. Da haka a jami'an tsaro, wani sabon bakin aiki ne ke gaban ku nan da wasu 'yan wata ɗaya ko biyu, musamman a irin yadda siyasa take juya wata irin akala da asalin siyasar da ta gabata ba mu kan shi ba idan da kuma salon tarihin siyasar ƙasar ba ta same shi ba. Ku yi amfani da damar ku wurin dakushe ma fitinar kar ta faru, balle a je ga neman wanda suka haifatar da ita. Sannan kuma su kuma 'yan siyasa su ji wannan kujerar da hayaki da cula wuta da ta da karan hanci da jijiyar wuya ake hawa, da wasunsu da suke kan kujera da yanzu ba su hau ba. Sannan talakan nan fa shi yake da komai, domin mun ga yadda aka yi juyin juhali Buhari hau, mun ga yadda aka yi juyin juhali wasu gwamnonin suka yi tenuwa ɗaya suka sauka, mun ga wanda bai kai ba yadda aka juya shi talaka ya kawo shi. Da aka wa Najeriya hannun jinka a duniyar siyasa sai
Ina ganin Fatima, ba ma sai mun je hutu rabin lokaci ba, za mu ba masu dama dama kawai su shigo cikin shirin kai tsaye saboda ƙarancin lokaci. Ina ganin za mu daura masu kallon mu ga za mu saka muku lambar waya akan akwatin talabijin ɗinku. Kuna iya shiga cikin shirin kai tsaye ku bayyana naku ra'ayin da tofa naku albarkacin bakin. Kasancewar lokaci ya riga ya tafi, ga ma kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To wa alaikum salam, barka da safiya.
Abdul Fattah Hassan, kai da abokin aikin ka Fatima, gogan ɗan jarida, ina muku barka da safiya.
Ya rasu ne.
Kai tsaye Suna na Awwal Abbas a Faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
To barka da shigowa.
Masha Allah.
Aliyu Shamaki, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara basira.
Amin.
Duk abin da ake yi na kamanta adalci bakin gwargwadon fahimta ka faɗi, muna addu'a Allah ya ƙara haske. A barin kalli maganar nan na rashin tsari, na rashin gwamnati. Abdul Fatah yana daga cikin dalilan da ya sa ɗan Najeriya ya zage dantse ba dare ba rana, ya nace sai Janar Muhammadu Buhari. Yana ganin in Janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa, irin wannan cin kashin, irin wannan rainin hankalin, irin wannan rashin albarkan a ce ba za a yi ma ɗan Najeriya ba. Abin da ya sa na faɗa haka, a ce yanzu Gudaji Kazaure, kamar yadda kuka yi magana, ɗan majalisa ne mai ci, kuma wanda aka san ina da tsagina daga cikin ɗan majalisa masu kamanta adalci, masu matsayin daga a wurin son shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. A ce ya fito ya bayyana wannan al'amarin, amma a ce wai Garba Shehu wai ya fito kamar yadda gogarmar ɗan jarida ya faɗa, Garba Shehu bai tauna kalamai ba, ya dubi 'yan Najeriya da iliminmu da hankalinmu ya gaya mana wai shugaban ƙasa bai san da wannan kwamiti ba. Yau guda duk ya isa ya faɗi wannan magana. Ya kamata cewa wai wani irin shugabanni ne muke samu a Najeriya, wani irin shugabanni ne shugaban ƙasa ya jawo mana? Wani ya magana da ya mu shugaban ƙasa ne ba, ya mu na shugaban ƙasa ya fito ya faɗi wannan kalmar. Wai ne shugaban ƙasan yana ina? Ina shugaban ƙasa yake? Bai jin rediyo ne? Bai karanta jarida ne? A ce wannan abu ya fito bai ɗauki mataki ba. Ai idan da gwamnatin da ta san me take yi da shugaban ƙasan mai tsayin daka, wallahi irin wannan magana bai kamata a yi awa 24 a ce shugaban ƙasa ya shiga cikin wannan maganar ba. Yau Garba Shehu ne yake ƙarya ko gudan ne yake ƙarya? Wa yake ƙarya a cikin shi? Wata irin gwamnati ne wannan? Daga ƙarshe ina kira ga 'yan Najeriya, shugaban ƙasa ya gaza, shugaban ƙasa ya kasa, saboda mun zaɓe shi da zama jajirtacce, ba jajircewa. Mun zaɓe shi ne kare mana dukiyarmu, ba kare dukiyar. Mun zaɓe shi ne samar da tsaro, ba samar da tsaron. Da ƙarshe ina kira ga 'yan Najeriya, da dama nan yana zuwa mana, mu zaɓi irin shugabanni ba irin wannan ba, mu canza wa'innan shugabannin, sun gaza, sun kasa. Gwamnati APC ta kasa, ta gaza, ta yaudari ɗan Najeriya. Da fatan Allah ya mai da bako gida lafiya. Awwal Abasa faɗa daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
A na ga Aliyu Shamaki kana son cewa wani abu, bari mu ɗauki kira guda biyu sai mu tattara kai mana wato tsokaci a kansu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum, assalamu rahmatullah.
To barka da safiya.
Abdul Fatah da Malama Fatima da babban bako dan kishin ƙasa Malam Aliyu Shamaki, na muku barka da haka.
To muna godiya, barkan ka dai.
Eh, kana magana da Alhaji Abubakar ɗan Hausa na jihar Kaduna da Gora. To a gurguje Abdul Fatah, ni dai na kuɗi da nake da su a haƙƙina a gwamnatin tare waɗanda aka sata, to idan aka zo da su ni na ba Fatima.
A'a.
Idan akwai yiwuwar ta 'yan maka ta 'yan maka, ni na fa mata waɗannan kuɗi.
Ai haka yanzu Alhaji dan Hausa, ai haka.
Ai alheri ne na mata Abdul Fatah, saboda kuna da mai. Kaga su ba su da mai don rage mata radadi.
To yanzu dai yau na gane Borno a gabar take.
Yawwa. Alhamdulillah, Abdul Fatah.
Na'am.
Maganar da 'yan Najeriya ke yi ala kulli halin ta zama gaskiya. Ina maganar mai cewa wai EFCC ya kamata ta sa hankalinta a wuri kaza. Wanda ke so a yi haka yaudarar kanshi yake. Ita wannan ka sani karen farauta ne. Yau idan da hukuma ce ta gaskiya mai yi don al'umma, bai kamata ya kamata tun yanzu a muji wanga da yake sun tara kuɗi za su yi yadda suka ga dama, su buge wanda suka ga dama don su ci zaɓe. Ya kamata mu ji yanzu wurin da yake a ciki. To waɗanda koya za a yi duniyar da maganar EFCC ba ta iya komi, saboda waɗanda ke shugabanci abinda suka ce ta tsaya nan ta tsaya, waɗanda abu ba za ta gansu ba. Mu ne da ke so a yi gaskiya, mu muka hangi gaskiya, su ba tsarin da suke ciki a kenan ba. Sannan maganar kona ofishin jam'iyya namu, to a daina cewa ba a san ko su wane ne ba. Idan kuma ku sani ba, to mu mun sani. Ya aka kona ofishin jam'iyya yake da kai yan jam'iyya hari? Yan APC sun kai mana hari a wannan wuri ba ko so guda ba. To magana an kona ofishin jam'iyya wani abu ne, su suka kona ofishin jam'iyya yan APC. In kana neman ɗan ta'adda aka saka an ce je nemo ɗan ta'adda, idan baka sani ba je ka samu mutum zaune ka ce waye ɗan APC, idan ya ce shi na ya ce zo ana kiran ka, kada zai ka ce masa gashi na kawo muku. Don ɗan ta'adda ne, babu gaba da bayan shi da ɗan ta'adda ne. Saboda haka su je su ci gaba da yi, Allah na nan kuma Allah ya kawo ƙarshen wanga zalunci. In Allah ya da na san kuma Allah zai kawo mana ƙarshen wanga zalunci.
To muna godiya.
Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi ku lafiya.
To muna godiya baka dan Hausa. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, Allah da fata da malama Fatima da jagora babban bako Shamaki, ina muku farka da safiya.
To barka da shigowa.
Suna na Sanusi nan da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am, barkan ka dai.
To duka na ji bayanan da babban bako yi, kuma jagora ya yi shimfiɗa kuma ya yi zance na adalci.
Na'am.
Allah ya saka mishi da alkhairi kuma Allah ya ƙara basira.
Amin.
To kamar yadda aka yi bayani da tsarin shugabanci da kuma yadda ya kamata a ce ƙasa ta ɗinke wuri ɗaya domin kawo ci gaba. To hakikanin gaskiya, duk lokacin da zaka ji Garba Shehu ya yi magana a wannan kafafen yada labarai, zaka ji kalamai ne wanda 'yan ƙasa suke tir da su kuma suke Allah wadai da shi a matsayin shi na mai magana da yawon shugaban ƙasa. A duk lokacin da za a ji magana ga bakinsa, ya kamata a ce an tantance ta kuma mutane za su yi na'am da ita kuma su yi maraba. Domin duk lokacin da zai furta magana, ya sani ba matsayin shi na Garba Shehu yake bayani ba, yana bayani ne a matsayin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. To lokaci da yawa muna jin kalaman da ke hitowa a bakin Garba Shehu, kuma 'yan ƙasa sun kagara, sun kai fagen cewa ba sa so ma su ji muryar Garba Shehu, don duk lokacin da za su ji Malam Garba Shehu ya yi magana, magana ce wadda ke sosa zuciyar 'yan ƙasa, kuma magana ce wadda ba ta ma 'yan ƙasa daɗi. Domin yanzu da ya fito wannan magana tsakanin wannan ɗan majalisa da kuma gwamnan babban bankin ƙasa, to magana ce ta ƙasa, ba magana ba ce ƙashin ƙarshe. Ya kamata Garba Shehu ya hito ya ma mutane bayani abubuwan da aka saba samu na cewa ana tushe cikin kasafin kuɗi. Ba mu taɓa jin Garba Shehu ya zo ya bayani a wannan ba. Ba mu taɓa jin Garba Shehu ya zo ya ce an jajanta ma al'ummar jihar Zamfara ba da ake kashewa. Ba mu taɓa jin Garba Shehu ya yi ire-iren wannan ba a jihar Katsina da Kebbi da sauransu. Har yau ba mu taɓa jin abin da Garba Shehu ya faɗi ba game da sace 'yan makarantar Yawuri da aka yi. Har yanzu ba mu ji abin da Garba Shehu ya faɗi ba game da sace mutanen da ake yi a jihar Kaduna. Amma idan duk zaka ji malam Garba Shehu ya magana, to wurin kuɗi ne, domin nan yake da kwarewa kuma nan yake da abun faɗa. To ya kamata 'yan Najeriya su san wane ne Garba Shehu, kuma 'yan Najeriya sun yi tir da wannan kalamai da Garba Shehu ya yi. Mu mun tabbatar da cewa magana da Gudaji Kazaure ya yi magana ce mai inganci, kuma magana ce wadda an yi ta ya tabbatar mana da cewa fadar gwamnati, 'yan fadar shugaban kasa da ake yawan zarge-zarge cewa sun hana ruwa gudu, ta tabbata. In matan da zargi ake yi, yanzu ta tabbata Garba Shehu na ɗaya daga cikin waɗanda suke kawo mana matsaloli a wannan Najeriya, kuma suke bakin cikin wannan Najeriya ta dunkule wuri ɗaya, kuma suke bakin cikin 'yan ƙasa su samu walwala da ci gaban da ya kamata. Ga dama ta zo, 'yan Najeriya su kakkaɓe katin ƙuri'a su canza wannan gwamnati ta jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ta gaza riƙe amanar da 'yan ƙasa suka bata. Jam'iyyar APC ta gaza riƙe alƙawarin da ta ɗaukar ma 'yan ƙasa a wurin neman zaɓen ƙuri'un al'umma a shekara ta 2011 da shekara ta 2019. Ya tabbatar mana da cewa 'yan ƙasa suna fama da matsin tashin hankali da tattalin arziki, amma ba mu taɓa jin Garba Shehu a matsayin shi na mai magana da yawun shugaban ƙasa ba ya faɗi cewa ga yadda ya kamata a ci gaba da sayar da gero ko dawa ko makamantansu. Ana sayar da taki ₦30,000, an sace kuɗaɗe, an kama akanta janar ya sace mana kuɗi, ba mu ji Garba Shehu ya yi wannan ba. To da haka muke fatan 'yan ƙasa su kakkaɓe katin ƙuri'a su Atiku Abubakar. Allah ya ba mu shi, kuma Allah ya sa ya zama wannan Najeriya mafita, kuma Ubangiji Allah ka taimake mu ya ƙarfafa mana 'yan Najeriya ku ci gaba da tofin Allah ya ƙwato mana dukiyar mu da aka sace ga wannan ƙasa.
To muna godiya, muna godiya a Sunusi Lalan Gusau.
Da fata Allah mai da mu bako gida lafiya daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To muna godiya. Saboda lokaci za mu ɗauki kira guda biyu mu karkare mu ba da bako dama domin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Allah taimaki Abdul Fatah da shi da Fatima, sannan ina ma babban bako barka da zuwa.
To barka da zuwa.
Barka da muna godiya.
Masha Allah, kuma kana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Durumi, kai tsaye daga Abuja.
To barka ka dai, kai na kira na kusa da na ƙarshe.
To masha Allah, wato labarin da ya ɗau hankali na nima labarin da ya na yi magana a kai. A zahirin gaskiya shi wannan badakala da shi Kazaure yake zargin cewa za a yi. To mu muna goyon bayan Kazaure ga wannan faɗakarwa da ya ma shugaban ƙasa, duk da yake an wasa masa ƙasa a ido. Amma wannan ya tabbatar da cewa zarginsa gaskiya ne, domin inda ba gaskiya ba ne da an yi bincike. Kuma wannan gwamnati a zahirin gaskiya ta yi mana abun da ba mu zata ba, ta ba mu kunya, ta kai mu ga abun da ba mu zata a ci ta yi mana ba.
Mun yi iyayen wurin zaɓen gwamnatin nan domin gudanar da adalci da shugabanci na gari. Amma a zahirin gaskiya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaza akan wa'annan tsaruka da muka zaɓe shi akai. Dalili na shine shi wannan ban Allah da ya ce ya je wurin shugaban ƙasar nan akan sun yi magana wurin bashi wannan aiki. Shin shi shugaban ƙasar nan bacci yake yi lokacin da ya je ko bai cikin hayyacinsa? Shi Garba Shehu da yake karyata al'amarin nan, me yasa ba za a bashi dama ba ya je wurin shugaban kasa? Shi ya san alkawarin da suka yi da maganganun da suka yi. Kaga in ka ce karya ne, babban mutum kamar irin wannan ba iri na ba, talaka da ban san komai ba, a ce ni ne wannan zargi. Dan majalisa da kansa wanda yake da daraja a cikin ƙasar nan, wanda zaɓensa aka yi kamar yadda aka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma Garba Shehu da ɗauko shi aka yi a matsayinsa na bai ma san komai ba a siyasar nan, talakan da aka yi so a danne ma haƙƙi ya yi shi sanin me yi akan zaɓen shugaban ƙasa. In ma an ce Garba Shehu bai zaɓe ba, ba zan yi mamaki ba, amma yana neman a danne mu talakawa haƙƙinsu. Shi wannan tsari ma da babban bankin ya kawo, dole ne a yi zargin cewa lalle akwai almundahana a cikinsa. In ba don haka ba, me zai sa cikin dare ɗaya a kawo mutane tsarin da ba sa goyon bayansa, kuma ya je ya kane kane ga shugaban kasa? Saboda shi ya san duk abin da aka gaya ma Buhari, in ya baka aiki ka je ka gaya masa zai aminta da kai.
Na'am. To muna godiya.
To a zahirin gaskiya mu ba ma goyon irin wannan shugabanci. To a tsaya a yi bincike a gane gaskiyar wannan al'amari in har Garba Shehu na son su fita daga wannan zargi da ake musu tsakanin da shugaban kasa.
To muna godiya.
Tashi lafiya daga Suleiman Ade bayan mazaunin dare.
To muna godiya. Ga kira na ƙarshe, kana da minti 1, wake bisa layi? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, a gurguje kira na ƙarshe kai.
Barkan ku da kwana. A dama ni a wuri ne zan ɗauka ma ya gida aika.
To mun gode Allah.
Ina babban bako barka da zuwa.
Na'am.
Na ɗaya sai Allah ku riƙa ɗan takaita, ku riƙa ɗan rage a mutane su ta nema, ku ba wasu su ta yi su ta yi da Allah.
To za mu kiyaye haka din.
Ni koke na kenan. Sai na biyu, maganar da shi wannan babban bakon ya so ya yi lokacin da wannan na farko ya bugo, da Allah ka bar shi ya yi sharhin kanshi.
Eh. To ba damuwa.
Idan na ka dace shi da ya so ya magana, kuma ka ce in ya tsaya za ka bar shi ya magana, kuma sai baka bar shi baka bari ya ta yi aka ce.
Eh, na ba na ce sai in mun gama ɗaukan kiraye-kirayen sai mu bashi kamar yadda dama haka ka'idan shirin yake.
Ai ka san kuna haɗiya sai ku ce za ku yi su dunkule kawai, ya dunkule ba ku warware na kowa.
Eh, lalle to ai babu lokacin da za a yi warware ko maganan kowa a ce sai an yi a ce an ɗauki naka a ɗauki na wani a ɗauki wancan, babu lokacin wannan.
To yanzu dai wannan maganar da ya so ya yi kafin a ci gaba, ka bar shi ya yi ta.
To muna godiya. To wannan haka yake, a muna godiya da lokutan da kuke ba mu. A ina ganin tsokaci kaɗan da mu yi shine batun idan aka bugo a yi sharhi kan abin da aka yi ba tare da an shigar da siyasa ba, kasancewar mai sharhin shi ma bai taɓo ɓangaren siyasa ba, ya yi magana ne bisa adalci da kuma wato kyautatawa a ɓangaren dukkanin ɓangarori. Ina ganin a lita maki lokaci gare ka.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, kamar yadda aka sani iya hurumin da muke da shi a nan shine na jarida.
Mm.
Kuma muna zama ne saboda haka doka ta ba da dama. Sannan ya kamata duk waɗanda za su shigo, kamar yadda muka yi haƙuri muka bi doka, to su ma su yi haƙuri su bi doka. A ringa kyautata kalamai, kuma a dinga magana ta ilimi, a ringa magana da za ta amfani ƙasa, a ringa magana da za ta jawo mafita.
Mm.
Shi yasa duk yadda kokon zuciyar namu ma yana da wani abin da aka masa ba daidai ba, amma muke daurewa mu tsaya akan abin da yake shine ya shafi ƙasa gaba ɗaya.
Na'am.
So ban son ambaton wane ne ya ce kaza ko ya ce kaza, illa iyaka shine kamar yadda Garba Shehu ya fito ya yi magana, muke ganin girman kujerar ya sa ba za mu ce kaza ba, amma akwai hanyoyin da ya kamata a ce kaza.
Mm.
Kamar yadda Kazaure ya fito ya ce kaza, ba za mu ce shi ma maƙaryaci ba, to shi ma akwai girman kujerar da muke kallo. To amma ai akwai hukuma ko kuma shari'a da za ta iya kawo wa 'yan ƙasa wannan, kuma shi ne mu kuma iya aikin mu faɗa, mu jawo hankalin gwamnati, mu jawo hankalin talaka, mu ce ya jira kar ya yi bore ko kar ya yi kaza, amma a yi. Kuma jarida tana da ƙarfi. Masu sauraro, masu shigowa cikin wannan shirin wanda suke samun dama, mu rinka magana da idan muka faɗe ta fa gwamnatin kanta dole sai ta yi ta, ba don komai ba saboda gaskiyarta.
Za ta saurari.
Idan alal misali ina son kare gwanina ne, yanzu ni ma na da jam'iyya ko kuma na da kalar dan takara, da zan yi magana watakila kashi 70 ko 80 ba shine dan takararsu ba.
Ko kuma kashi 100 ma ka ji ka samu ba shi ba ne. So to abin da ya haɗa mu a kansa shine sharhin al'amuran da suka shafi talaka da ake yawa abin musamman irin wannan wanda talaka ma gaba ɗaya zai shiga halin kakanikai.
Musamman ma labaran da muka karanto.
Ba abu ne na wasa ba, guri ne, dandali ne da yake fagen yaƙi ne nan. Sai kana da silke za ka iya zama a wannan kujerar, sai kana da ka iya masu kake iya zama nan ka soki abin yadda ba zai dawo ya soke ka ba. So da haka masu shigowa ma kada ku soki abin da kuma zai dawo ya soke ku.
Lalle fa.
Da haka mu rinka magana da mulki, mu san mulki ne, mu dinga magana da
Lalle. Ko kuma sun soka mu kuma ya dawo ya soke mu.
ai za a zuwa dora faifai a ga wani mai laifi. Abinda da Allah masu shigowa kullum na zauna nan na kan yi sharhi, abinda muke bari mu zo mu zauna nan din babban al'amari ne. Sannan watakila mu da muke birnin tarayya Abuja sai mun ga abin kwana 3 kai da kake can ka gano shi, amma mukan iya haƙurin mu tsaya akan aikin jarida ɗin. Masu shigowa ku taimaki ƙasar nan, musamman wanda ba su iya shigo. Akwai mutumin da yake karkara yanzu yana jin abin, yana da abin da zai faɗa, ba ya damar shigo, bai san ma wayar da zai buga ba, ko ma ba bai da wayar da zai bugo.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Kai ka shigo to ka faɗe ta abin nan
To madalla, muna godiya da
Na'am, to muna godiya.
insha Allah.
wannan sharhi. Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance na jaridu wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki.
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, na muku godiya da wato lokacinku da kuma kiraye-kirayenku. Sai shi bakon namu da ya takanas ya zo, shi wato Malam Aliyu Shamaki, wanda yake dan jarida ne kuma mai shari'a kan al'amuran da kullum. Tare da fatan za mu kasance da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.